Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, a Allah ya saka muku da alkhairi. Masu sauraron mu da lokacin ku da time ɗinku da kuɗaɗen ku, Allah ya ninka muku. Dama faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki, wani guri da Allah yake cewa man ja'a bil a'a, a wani guri da Allah yake magana akan mutane da suke da kyauta ko suke yin kyauta ko kuma suke yin yabawa in an yi kyauta. To ita dai sakamakon wanda ya kyautata a kyautata mu. To mu kyautata mu shine mu bi ku da addu'a. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa da mu da ku ƙarshen mai kyau. Wanda yake aikata wani abu bisa kuskure ko mantuwa ko ganganci ko rahin sani, Ubangiji Allah ka yafe masa. To mun zo da wani tsokaci, dama mun gaya muku yau da gobe kowanne irin abu zai iya shigowa cikin wannan karatu, amma fa ba muna yi bisa kan cimma wani mutunci bane. Idan da abin da muka yi wanda wani yake ganin cewa cin mutunci ne ko zamba cikin aminci ko wani abu, ba haka bane, yayi haƙuri ya mana uzuri. Kuma inda muka yi kuskure muna karɓan gyara a gurin waɗanda ya kamata su yi mana gyara. To na farko muna da tsokaci dangane da abin da ya shafi wasanni na Hausa. ‘Yan wasan Hausa, shi dai tun farko kalmar taku sai kuka sa mata kalma ta wasa. Shi kuma abin da ake nufi da wasa, ko a ce wasan kwaikwayo, ko a ce ‘yan fim, ko a ce ‘yan wani abu. To kaga ya kamata ku dinga koyi da iyayen gidanku. Kaga Amerikawa da Indiya da shauran abubuwa ba kasafai suke sako guraren da zaka ga suna yin abu suna sako ayoyi barkate ba. Idan ayoyin za ku kawo, to ku dawo fannin malinta, saboda akwai gurare da yawa da suke kuskure. Akwai inda idan mutum ya zo da abu, dama kukan sa malami a ciki, a matsayin shi na malami zai iya kawo hadisi, zai iya kawo ayan Alƙur'ani. Amma kowa da kowa a cikin wasa a ce za a mai da Alƙur'ani abin wasa, to gaskiya wannan ganganci ne kuma kuskure ne, kuma Allah zai fushi da mutum a haka. Allah fa baya wasa da mutane. Allah na faɗa muku yana cewa lau aradana an nattakiza lahawa lattakaznahu min ladunna in kunna fa'ilina. Allah ya ce da mun kasance masu aikata wasa, to lalle tabbas ba shakka da Allah ya turo mana mala'iku 'yan wasa. To Allah fa bai taɓa aiko wani mala'ika mai wasa ko ɗan wasa ba. Don haka ya kamata mutane su gane wannan wasa fa, duk abin da za a yi shi a wasa a bar shi a wasa. Wannan ana yin wani abu ne don a nishaɗantar da mutane, don a yi wa mutane abin da za su samu natsuwa. Amma ayoyin Alƙur'ani ba a kawo su a gurin da yake ba mahallinsu ba. Shi Alƙur'ani abu ne wanda Allah bai yi shi don wasa ba. Ka duba ka ga malaman sama wanda yake mahaddata ne, sun san abin fa kamar yadda iyaye suka san 'ya'yansu. Amma ka duba ka ga wani lokaci kana kawo ayan sai ka ga tana kuɓucewa ko kai wani abin bisa kuskure. To dan Allah dan Annabi, nasiha ta gare ku, ku daina shiga cikin Alƙur'ani kuna kawo ayoyi barkate ba a mahallinsu ba, duk da ba fassarawa kuke ba. Wani guri akwai wasu daga ciki zaka ji suna ɗauko irin su wani ya ce fala tajassasu, ko wani ya ce ga akwai ayoyi dai gurare da yawa da zaka ji ana kawowa, ko wani ya kawo daidai wani ya ɓata. To kai da ka san ga yanda mai daidan yake, me yasa ka ɓata? Allah fa ba a masa wasa. Ina gaya muku a ayar da ta sauka akan munafukai da Allah yake cewa can cikin wuraren innamas sabilu, akwai guri da Allah yake bayani akan cewa a Allah ne ko ku annabin ne ko ku alƙur'anin ne, wanne ne kuka ɗauka daga ciki ya zama muku abin izgili? Don haka Allah ba a masa izgili, manzon Allah ba a masa izgili, alƙur'ani ba a masa izgili. A to ai kamar ni ne yanzu na iya rawa ta kai kala 15, kawai ina cikin wannan abu kawai sai in tashi in kama rawan disco, ko in tashi in kama rawa irin ta wannan Bob Marley ko wani, ai kaga abin sai a ce akwai hauka a ciki. To saboda haka fannin rawa daban, in ka zo inda ake so ka yi ta, ka tsaya ka yi ta yadda ya kamata, ka gwangwaje wanda yake buƙata ya kalla ya ji daɗi, ka nishaɗantar da shi. A hakan ma in Allah ya ga dama sai ya iya maka tukuici don ka nishaɗantar da bayinsa. Amma wasa ba a haɗa shi da Alƙur'ani. Saboda haka duk waɗanda suke gangancin kawo aya ba a mahallinta ba, ko wani ya kawo ayan da kyau wani ya ɓata, saboda da duk a gyara wasa, Alƙur'ani ba a masa kwaskwarima. Malamai ma da suke ɓatawa suna ɓatawa ne ba kan suna sani ba. Duk wanda ka je yana cikin karatu ya kawo wasali ko ya kawo wata madda ko wata fataha ko wata kisra ko wata ɗauri ko wata yamala ko wata duk ko aluja ko duk abin da ka ji an kawo shi.
Ka je shi an yi shi bisa kuskure, maybe kuskure ne na baki ko kuma kuskure wanda akan samun shi yau da gobe. Amma don Allah, roƙona a gare ku, ku daina shiga cikin Alƙur'ani, musamman lokacin da ya kamata a kawo ayoyi ko hadisai, sai a ɗauko wannan malami wanda ya zama ya ƙware akan wannan al'amari, aikinsa ne. Abin da ake so a yi shi an yi shi bisa ganganci, ake so a je gurin malamai a warware ya abin yake, to sai a ɗauko shi. To yanzu gashi ma musamman irin waɗannan ƙasa, yanzu akwai wasu waƙoƙi da zaka ji ana yi ma an fara ɗaukan taurarin ramli su kansa ana misalai da su. To duk irin waɗannan abubuwa abu ne wanda komai an fi so a yi shi a mahallin shi. Abin da yake a mahallinsa a bar shi a mahallinsa, wanda ya zama ba a mahallin shi ba a ƙyale shi, a yi haƙuri, ba dan wai ba a so ba ko dan baka iya ba, a'a, ba shashin ka ɗauko ba. Kawai kamar misalin da nema yanzu, kawai ina cikin wannan bayani kawai sai ka ganna na tashi ina ta tiƙa rawa. Ai kai kanka zaka ce kai wannan to ko ya sha fenta ne. Kaga dole za ka yi min wani zargi ko ka ce ina haɗa abin da rashin hankali ko wauta ko ganganci. To saboda haka don Allah, mutumin da ya san cewa Alƙur'ani abin da zai kawo ba ya san ayan nan haƙiƙanin ga yadda take ba ne, to don Allah dan Annabi ya yi haƙuri ya yi wasansa. Ka tsaya kan abin da ka fi ƙwarewa, bai kai wa Allah laifi ba. Laifin da kai na ya hana a yi wasa ne, ka yi ganganci ne ko kuskure. Idan Allah ya ga dama kafin ka mutu sai ka bari, sai ya yafe ma. Jan kunne na biyu, ina ta gaya muku matsalar 'yan uba, domin su ƙala antin sharrin makana. 'Yan uban nan da kuke ji da gani suna da illoli. Yanzu wannan raye-rayen da kuke ta yi da 'yan mata da zindima zindiman nonuna, ku dinga rawa kuna abubuwa na baɗala. Misali, sai Allah ya taimake ka yanzu a ce cikin manyan malaman nan na ƙasar nan sai a ce ubanka ne wani sarkin waƙa. Can gashi yana ta tika rawa da 'yan mata, nan kuma ga ka kana ta tafsirin Alƙur'ani. To don Allah a yaya 'yan uba za su kalle ka? Ka bar shauran matafiya da mazhabobi, su sukan ma mutum uzuri, sukan bari wannan yanayi ne ko zamani ne ko lokaci ne. To sai a ce mamakka ce waccan ita ta haife ka, kai kuma cikin waɗannan mawaƙa da raye-raye da suke ta yi akwai waɗanda Allah yana ba su ‘'ya'ya masu baiwa. To ɗanka sai a ce gashi yana fassara Alƙur'ani da hadisin manzon Allah yadda ya kamata a mahallin shi. Kawai kai kuma ga kacan kana ta tiƙa rawa da ‘'yan mata. Dan Allah malamin nan, ɗan nan naka ka ja masa mutunci ko ka ja masa kima ko ka ja masa rashin mutunci a idon duniya? Sai da haka duk abin da ya zama bai kamata ba, addini bai zo da shi ba, bai kamata ka dinga zaƙewa a kan shi ba, ka dinga yi kana neman sassauci gurin Ubangiji. Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya haɗa mu a shiri na gaba, sai kun ji mu insha Allah.